Yawan maza suna da irin wannan mentality din, wanda cikin shi akwai son kai da yawa. Kuma mazan ainihin wato ƙasar mu ta ƙasar Hausa, in na ce Hausa ina nufin Hausa Fulani, muna da irin wannan tunanin na yawan ƙara aure. Za ka ga mutum yana gidan haya, yana da mashin kwara ɗaya, yana kabo kabo da shi, yana goyin, amma da wasu 'yan kuɗi za su samu ₦50,000, 60,000, sai ka ga ya fara tunanin wata bazawara a cikin unguwar, ita ce ita ma ya kamata ta shigo daga ciki, a zo a ci gaba da gwagwarmaya. Ko dai a ci da daɗi ko ba a ci da daɗi ba, ana hangen dai kawai a ƙara aure. To wannan kuma yana daga cikin kusakurai da muke gudanarwa.
A kula, malam yana magana ne akan waɗanda ba su da hali suke zuwa suna yi. To kyautuwa kuma a zargi waɗanda suke da hali suke kin ƙarawa, suke zama da mace ɗaya. Wannan dole a faɗakar.
Lokacin da dakta yake karanta hadisin da manzon Allah sallallahu alaihi wasallam yake faɗa cewa za a zo zamanin da mutum ɗaya mace 50 ko sama da 50 tana bin shi.
Wannan yana nuna maka tsananin buƙatuwar al'umma a ƙarshen zamani zuwa ga ƙarin aure, saboda yawan mata waɗanda ba su da miji, wasunsu mazajensu sun mutu, yayin da wasunsu ba ma su samu mijin auren ba, saboda duk inda aka haihuwa mata aka fi haihuwa ba maza ba. Galibi in ka ji an yi mutuwa, maza ne suka fi mutuwa ba maza ba. Shi yasa da yawan mu muna da suka kakanninmu mata, amma da yawa ba mu riski kakanninmu maza ba saboda sun riga su mutuwa. Dole ne a lura da wannan. To da wannan ne zamu gane cewa duk al'ummar da ta shagalci da auren mace ɗaya ta yi watsi da ƙarin aure, alhalin tana da halin da za ta ƙara, to fa zinace zinace za su yawa a cikin wannan al'umma. Waɗannan mataye da aka gudu aka bar su, da waɗanda aka kashe musu mazajensu, da 'yan matan da suka taso sun ga an kashe iyayensu sun shiga duniya gudun hijira, ta za a magance matsalolinsu sama da a aure su a rage matsaloli? Wannan ita ce shawara mafi daidai. Idan ba haka ba, to fa da sunan za a taimaka musu, za a riƙa bin su ana murƙushe su, ana musu cikin shege. Daga nan gurin sai su cika tituna da 'ya'yan shege waɗanda za su ɗauki makami su riƙa yaƙar al'umma. Ina zaton wannan yana ɗaya daga cikin manyan sababban matsalar tsaro a Najeriya. Mun gano ko ba mu gano ba? Za ka gane hatsarin da ke tattare da mummunar aƙidar ta Turawan Yamma suka soko a cikinmu na sukar ƙarin aure ba sai ranar da aka ce an jarabe ka da 'ya'ya mata biyar ko shida, babu ko kare da yake zuwa wajen ko ɗaya daga cikinsu, ba su da manemi. To a lokacin za ka gane hatsarin da ke tattare da wannan fikira ta sukar ƙarin aure. Amma da'iman kamar da nake faɗi a nan, malam yana magana ne akan waɗanda ba su da hali su je su yi. Da haka dole ne yanda ake zargin wanda ba shi da hali ya je yayi, ya ɗora kansa nauyin abin da ba zai iya ɗauka ba. To fa haka za a zargi mutumin da Allah ya ba shi halin ƙarawa kuma yana buƙata, amma saboda koyi da Turawan Yamma ko saboda ta san tara dukiya dan kada ya talauce, sai ya ƙi yarda ya ƙara aure. To fa wannan shi ma ya cancanta a zarge shi, a nuna masa hatsarin yanayin da yake ciki, kuma a tsoratar da shi cewa in ma baka ƙara aure ba, wannan dukiya da kake tarawa, ta yiwu matan nan ɗaya da kake ji da ita, bayan ka mutu za ta gaji dukiyar, ta auri yaro wanda ya fi ka raunin shekaru, ta more dukiyar tare da kai. Matar da kake kishi a cikin gidanka, a ɗakinka, akan gadonka, wani ya riƙa amfanuwa da dukiyar da ka bari cikin kwanciyar hankali, shi bai sha irin wahalar da ka sha ba, kuma kai ka siya wa kanka, domin kuwa kai ne ka zaɓi cewa ba ka so matar ka ɗaya ta sha wahala, shi yasa ba za ka ƙara aure ba. Tare ka san cewa Allah ya baka ikon da za ka iya ƙara auren, amma ka ƙi ƙarawa, wataƙila ma baka kiyaye kanka ba, ka tafi kana biye-biyen sharri a titi. To wannan shine sakamakon duk wanda ya tara dukiya ga mace ɗaya da nufin koyi da Turawan Yamma ko da nufin kada nauyi masa yawa ya sha wahala, bayan Allah subhanahu wataala ya bashi dama.
Ma'ana tana ƙarƙashin kulawar shi. Wallahi sai wani abu ya faɗo mun wanda mu a wajenmu yanzu a Katsina da muke fama da matsala ta tsaro, wadda ta yi kama da matsalar da kuka yi fama da ita nan, amma dai a makwabtanku a jihar Maiduguri da Yobe. Wallahi in ka shiga sansanin 'yan gudun hijira, hankalinka zai tashi sama da kima. Za ka gane cewa duk inda matsala ta faru ta tsaro, waɗanda suke zama victims su ne mata da ƙananan yara. Saboda duk rigimar da aka taso, namiji yana da hanyar da zai gudu ya tsere. Kuma yanzu idan namiji ya gudu nan ya bar matar shi ko ya bar dangin shi, ya bar iyayen shi, zai iya tafiya Lagos, zai iya tafiya ina ne, ba wanda zai ci gaba da bincikar ina ya tafi, kuma ba zai zame mishi aibi ba. Dan ya je ya samu ƙarƙashin gada ya kwana, an wayi gari ya tafi neman abinci, ba zai zame mishi matsala ba. Amma mace da zaran ta bar inda ake kula da ita ta tafi wata uwa duniya, to ta shiga cikin zarge-zarge masu yawa. Kuna kallon wata yarinya, ina jin ko 'yan Gombe ce ko 'yan Bauchi, Wani ya hasko ta a social media yana tambayar ta, ta karasa lalacewa dai. So amma dai yana tambayar ta magana komawa gida. In namiji ne ba lalle ka tambaye shi magana komawa gida ba, namiji ma kana iya zama da shi shekara da shekaru ba kama san ina ya fito ba. So don haka mata abin tausayi ne ta kowace fuska, kuma na san shi yasa malam ke baku kulawa sosai. Ina bibiyar karatuttukan malam da fatawoyin shi akan al'amarin da ya shafi mata. Mata kuna jin daɗin karatun malam, na sani sosai. Haka ne ko ba haka ba? Duk inda aka ce Dr. Abdullah Usman Umar zai gabatar da lakca, in dai mata za su ji labari to za ka sha mamaki. Dan ko yanzu nan ina tunanin akwai matan da dama da ba su samu labari ba, da wurin nan kila sai ya zama ba masa katsinke. To Allah ya saka masa da alkhairi. Kun san dai ko tarbiyyar wane ne shi ko? Babban malamin mu marigayi Sheikh Ja'far Mahmud Adam, da kuma Allah ya ɗauki Sheikh Ja'far Mahmud Adam sai ya ɗauko masu Dr. Sani ya aje masu a kusa da su. Mu muna nesa sai mun ɗan yi tafiya mai ɗan nisa, duk da mu ma yana zuwa mana. To amma babu ko shakka Dakta haziki ne, ni na riga na sani tun muna jami'a. Dakta ya san yadda abubuwan mu suke, da dakta yake ba ku labarin wasu abubuwa na abinci da kaza da kaza. To ko da ke dai yanzu da a ce iyalin shi nan da sai in faɗi wani sirri. Ni ma ya je hajji biya ya ce wai idan ya ce ma mata, har da mata na suna zaune, ya ce wato in dai labarin iya tuwo ne, in aka zo aka same ni to ba magana. To shi kuma akwai abin da ya fi iyawa saboda ƙiuya, magana ce ta dahuwa Indomie. Dakta baya son wahala wajen dafa abinci, kullum dan shaf-shaf ne, shi yasa ka je yana cewa yana dan abin nan, kullum yana da buƙatar ya samu hidima sosai. To Allah ya saka ma dakta da alkhairi, kuma Allah ya saka muku da alkhairi. Wallahi rayuwa ce kullum da na zo muka haɗu da ire-iren su nake tunowa ta baya, sai mutum ya tunanin ina ma a mai da mutum baya, ka ɗauko waccan tsohuwar rayuwar domin ta fi wannan daɗi. Yanzu da gingimu sun yawa, tashi-tashen hankula, ba ka da natsuwa, ba ka da kwanciyar hankali, can ana kiran ka karatu, nan ga hidimar gaban ka, ga sana'a, ga kaza. To amma bayan da ka iya, mun gode ma Allah da Allah ya tsaro mana rayuwar ma har muka kawo irin wannan lokacin. Muna fatan Allah maɗaukin sarki ya saka maku da alkhairi da kuka yi wannan babbar gayyata, mu ma muka amfana da ita. Shi ma muna mishi addu'a Allah ya saka masa da alkhairi, Allah ya mai da shi gida lafiya, Allah ya mai da shi gida lafiya, Allah ya mai da shi gida lafiya. Da na buga mashi waya da sassafen nan ya ce min yana kan hanya. Abin ban sha'awa, akwai ɗana Ahmad, za ku ja ce Abu Ahmad. Sai da ya tambaye shi ina Ahmad, baka taho da shi ba? Ya kamata ka riƙa taho da shi yana ja maka baki. Ni ma na ce mashi ina Atif, muna ce mai Abu Atif, ya ce mai Atif na nan yana dab da kammala jami'a ko dakta. Ni kuma Ahmad ya kammala university yanzu wannan shekara, ya kammala digirinsa. So su ne 'ya'yanmu na farko. Kullum muna tunawa, za ku fahimci alakar ba ta yau ba ce, an daɗe tare kuma ana ta gwagwarmaya. Abin da muke roƙo, Allah ya karɓa mana ayyukanmu, Allah ya tausaya mu, ya samu cikin waɗanda zai azurta da ikhlasi da kuma dacewa da ayyuka na alkhairi da kuma samun kyakkyawan makoma. Allah ya sa mu gama lafiya mu da ku gaba ɗaya. Ina ga zan haƙura in tsaya. Akwai ɗan uwa da muke tare da shi, Dr. Salim, shi ma mutumin Katsina ne amma yanzu mazaunin Kano. Suna tare da su Dr. Abdullah, kuma muna tare da shi. Shine aka turo yayi tafsiri a Ashaka. Kaddara ta Ubangiji, Allah ya mai baiwa ƙwarai da gaske wajen raddi ga 'yan kalakatu. Allah ya mai wannan baiwa. To kuma ko Katsina mun so da a tura shi Dutsen Ma wajen su Masussuka. Kila kuna jin labarin Masussuka ko? Amma dai an samu wani an tura shi, kuma aka turo shi nan Ashaka domin gabatar da tafsiri. To muna fatan Allah ya mana baiwa. Kun san kowa da irin baiwar da Allah madaukin sarki ya bashi. Shi dai dakta an dai wa'azin mata ne to ba magana. Eh, na mazan ma alhamdulillah, amma ne mata kuna jin daɗin wa'azin dakta. Haka ne ko ba haka ba? To Allah ya ƙara mana albarka mu duka. Kuma ba ku san wani abu ba, Mutum ya zama ya keɓanta da karantarwar da mata na fahimtar karatun shi ba ƙaramin alkhairi ba ne. Kun san dalili? Saboda gidan aure shine tubalin farko, shine allabinatul ula, kuma shine ginshikin da idan ba a gyara shi ba, to gyaran al'umma yana wahala. Akwai wani program da wani matashi ɗalibinmu ne kuma aboki ta wata fuska yake gabatarwa duk shekara. Ana wasu tarurruka na mu'ashara, kila za ku riƙa ganin abun online wani lokaci. To abin da ke da ban sha'awa, kun ga karatuttukan da malam yake muku a nan, wallahi akwai abubuwan da ba za su iya faɗuwa a nan ba, kuma suna daga cikin bukatun mata domin gyara zamantakewa gidan aure. To wannan sai yasa a wancan program din, in an gama program na lakcoci wajen wata guda, to ranar ƙarshe sai a zo a yi wani special class. Shi special class, muna da mata na Nisa'u Sunna da kuma mata da kuma maza waɗanda suke cikin wannan ainihin foundation din. So sai a yi ajin mata daban, a yi ajin maza daban. To shi ajin idan an yi shi, akan ba da dama duk abin da kike da shi na wani korafi da damuwa da matsala, har abin da ya shafi wata alaka dai wadda take ta ƙuri'a, ba tare da kuma tona asirin wani abin da ke faruwa ba, to za ki iya neman shawara na gabar da kike tunanin kina da damuwa, kuma yan uwanki ne mata kadai daga ke sai su ƙwararru za su baki shawara, wani lokaci cikin su ma har da likitoci. To shi ma special class na maza idan aka tashi sai a irin wannan, sai ga wani ya gaya maka wata damuwa guda ɗaya, in ka bibi damuwar sai ka ga ita ce illar zamantakewan gidan auren shi sama da shekara 10, amma bai iya gaya wa uwa ko uba ko surukai, kowa bai iya gaya mashi ita. Amma cikin wannan zaman sai ga cikin taimakon Allah ya faɗi damuwar, kuma wani likita ya ba shi shawara. Ko asibiti ya je ba zai iya faɗi ya ce ga abin da ke damun shi ba, amma saboda an yi wannan zaman kowa ya ɗan saki jiki. To kuma da an gama wannan zaman sai a rufe wannan class ɗin. Kuma dama za a zauna alƙawarin cewa duk abin da aka tattauna na kowa to yana ƙarƙashin sirri, ba za a je a yi maganganu a kan shi ba. To gaskiya akan samu a warware matsaloli da yawa na zamantakewa aure. Wasu ma sai an tashi daga nan a tafi har gidan a je a zauna a warware matsalar, kuma cikin taimakon Allah sai kaga abubuwa suna ta tafiya. Da haka gini ne na farko, inda aka ce ga namiji ga mace, haɗa su samar da al'umma, a ba wannan abin kulawa ba kasawa ba ne a cikin da'awa, bal abu ne wanda in aka ba shi kulawa yana ba da gudunmawa ƙwarai da gaske. Allah maɗaukin sarki ya sa mu dace. Wa sallallahu wa sallama ala nabiyina Muhammad wa ala alihi wa sahbihi ajma'in. Dr. Allah mai da kai gida lafiya.
Gurguje, na so a ce dan uwa Dr. Abdullah ne ya ansa tambaya, dan abin ya mun nauyi. Shi Allah ya mai baiwa kamar yadda dan uwa Dr. Muhammad Thani ya faɗa, ta iya wa'azi wa iyaye mata har ma da maza. Da haka ni wanda ya san ya san ban malam yana da baiwa ba da dariya cikin karatu. To ni kuma abin na wanda ya san ya san kawai sai dai in yi karatu in tashi. Da haka na san tambayar da malam zai zo, ko da an fara jin bacci ma zai ƙara da mutane. Allah ya karɓa masa wannan aiki. Wannan ta ce, "Assalamu alaikum, da fatan malam ya zo lafiya, Allah ya komar da shi lafiya." To wannan addu'a ina ga ta malam ce. Eh, Allah ya mai da malam gida lafiya. Ta ce, "Malam, tambaya ta shine, ya halatta mace ta shafa giya domin ƙarin gashi?" Bai halatta ba. Domin asalin giya haramun ne. Kuma ina kyautata zaton cewa dukkaninku makaranta Qur'ani ne da hadisan Annabi sallallahu alaihi wasallam. Mataki uku aka ɗauka cikin Qur'ani wajen haramta giya. Ƙarshe dai haramun ci da nasin Qur'ani, kamar yadda duk san ayoyin, ba sai na karanta ba. Akwai hadisan Annabi sallallahu alaihi wasallama ba ɗaya ba biyu ba da suka bayani akan haramcin giya. So da haka dai in na fahimci tambaye, magana ce akan kwalliya, ƙarin gashi, a ce gashi ya tsawo ko ya wani abu. Ina jin mai tambayar bata karanta Adabuz Zifaf ba, karatun ba da nisa ba ne. Ko a cikin Adabuz Zifaf za ki ga jerin giya abubuwan da aka halatta da haramtawa wajen kwalliya. Daga ciki ina ganin akwai eyelashes da kuke sawa ko, da kuma mai suna abun nan, ba na sunan shi da Allah, banda eyelashes, ya suna ɗaya abun nan? Anyway dai kun san abin da nake magana. Amma dai akwai eyelashes a ciki, akwai wasu abubuwa da Sheikhul Albani ya kawo cewa wa'annan din ba su halatta ba. Su shi giya ma gaskiya ba ta cikin jerin giyar abubuwan ma da ake magana. Dai daga baya, daga bisani, lokacin da aka samu mustashriqun irin su Samuel Huntington, ma'ana orientalist, wanda kuke cewa orientalist da yaren yan boko, Irin su Samuel Huntington, irin su Katarina Dalakura, ina ga wacce take karantarwa a Ingila, suke ta magana cewa ya kamata mata su dinga shafa giya suna abu da sauransu. Su malamai sun musu ca gaskiya, an yi rubuce-rubuce da dama. Kuma ina ganin tunda a bajewa kuke, ina koma masauki a kwamfuta ta hala, ina ga kai ka tuna mani, ina ga zan bincika muku wasu masadir da za ku zan muku ishara zuwa gare su, wannan zai taimaka ina ga insha Allah. Ba mu da lokacin za mu yi ta dogon bayanai. So dai a taƙaice cewa bai halatta a shafa giya ba, don asalin haramun ne ko kuma dan ki ƙara gashin ki ya tsawo ko ki gyara shi, wannan ba zai halatta giya ba. Da haka asali, abin da yake asali shine giya haramun ce, kuma ba za ka yi amfani da ita ba ka ce za ka yi gyaran gashi ko wani abu mai kama da wannan. Mun yi ta fama da yan uwa lokacin da muna jami'a a ƙasar Cyprus, ina ga a wancan lokaci wasu na ta ƙoƙarin cewa su halatta giya, a sha giya saboda sanyi da ake fama da shi. Da haka dai bai halatta ba gaskiya mutum ya amfani da giya ta kowace fuska. Wannan ta ce, "Assalamu alaikum, ala gafata malam, menene hukuncin namiji da ya kaurace wa matarsa, baya zuwa inda take, kuɗin cefa nema ya ce don saboda yaranta yake bata?" To ina ga abin da ya kamata shine ki yi ƙoƙari ki sa ya koma makaranta domin ya san haƙƙin aure. Daga cikin haƙƙin da yake kan namiji shine akwai maganar saduwa ɗin, shi yana cikin asali. Kuma ita saduwa ɗin nan, idan sha'awarta ta motsa, gariza ce insaniya. Da haka in sha'awarta ya motsa, ba Fatiha za ta karanta ba, ba kuma Ayatul Kursi za ta karanta ba. Da haka dai za ta biya bukatan ta ne da na hanyar da Allah ya halatta na magana aure. Da haka dai shi auren, wato saduwan auren yana daga cikin asalin asali na shi auren. Misali, kowa ya san cewa in an yi aure ana hayayyafa, kuma kamar yadda dan uwa shi Dr. Abdullahi ya faɗa a cikin lecture sa, ba wai fiya wata za ta sha ba ta samu juna biyu ba, kuma kamar yadda na ce ba Fatiha za ta karanta ba in sha'awar ta ya motsa. Duka dai abu ne wanda yake da alaka da ma'amalar aure. Kuma shi courtship ne Allah ya sanya, ko haka Allah ya tsara cewa namiji ba zai yiwu ba ya rayu sai da mace, ita ma kuma ba za ta rayu sai da namiji. Na ga ya zo cikin tafsirin Suratul Naba'i, in kuka bi tafsirin wa khalaqnakum azwaja, wasu malaman tafsiri suka ce ai maza da mata akwai hikima, ko a halicci mace sai a halicci namiji. Tinkiya ma sai kiga akwai rago abokin haɗinta, ko akuya ita ma sai a ce akwai bunsuru, shi ma ɗan adam namiji kuma sai a ce akwai mace. Da haka ne wasu malaman tafsiri suke ganin cewa Allah ya ce wa khalaqnakum azwaja, duk da wasu na ganin, malaman tafsiri suna ganin cewa dangi daban-daban ake nufi, wani Haushi, wani Inyamuri, wani kaza, wani kaza, wani kaza. Amma dai malamai da dama, jamhur, sun tafi akan cewa abin da ake nufi shine Allah ya halicci mace da namiji. Kuma akwai aya a cikin haka, domin mace ba ta iya rayuwa ba sai da namiji, shi ma namiji haka. Yadda mace ta yi kwalliya za ta so ne zo neman auren ta ya aure ta, kuma su yi mu'amalan aure a haifi 'ya'ya. Sannan shi ma namiji haka. Saboda haka dai wannan yana cikin asali gaskiya. Kuma malamai suna ganin bai'a ɗin da ake magana ma ta aure, wannan yana ciki. Mutum yana da lafiyar da zai iya gamsar da iyali buƙatar aure. Saboda haka dai ba daidai ba ne gaskiya a ce namiji ya kaurace wa matarsa har wani lokaci. In zai mata wani hukunci, ya wani hukuncin daban wanda ba wannan ba. In ya kama sai an yi wannan, to kuma sai zanto ba ɗauki lokaci ba don ka a cutar da ita. Kuma yana ba da shawara kamar yadda na ce ta sa ya koma makaranta domin ya je ya ƙara gane haƙoƙin aure. Galibi maza da dama ba su san haƙƙin aure ba gaskiya, musamman a ƙasar Hausa. Za ku ga cewa auren kawai ake yi ba na da ka. Duk wanda ya zo yana da kuɗinsa sai a ce zai yi aure. Da haka ake ma auren shiga ruwan arne. Kowa sai ya alkafura kawai ya je ya damu da menene haƙoƙin auren ba. Kafin kai aure, in za ka iya kamewa, aure ba wajibi ba ne. Akwai cikin magabata wanda ba su yi aure ba. Daga ciki akwai Shekul Islam Ibn Taymiyya wanda ya rasu shekara ta 720, bakaki ne kare gada, kuma bai yi aure ba, kuma bai kowa laifi ba. So da haka in za ka iya kamewa ba ka yi aure ba, ba ka yi wa Allah laifi ba. Amma in ka yi aure kuma haƙoƙin da ke cikin auren kuma su sun zama wajibi. Ina fata an fahimta. Kuma ta ce menene hukuncin auren su? To hukuncin auren ku kan ai aure yana nan, za a ce aure ya mutu ba, sai dai aure ne wanda yake girgidi, tunda ba bukatan saduwan aure kan ba lalle ta iya hakura ba a ci gaba da zama haka. Kuma ciyarwa ɗin, kamar da Ibn Kasir yake faɗa shi da wasu malamai, wato haƙƙin ciyarwa ɗin misali, ai Allah ya riga ya ɗora shi akan namiji, kuma an ɗora ma namiji cewa ya bayar da abin da yake da hali. Yunfiq dhu sa'atin min sa'ati wa man qadara alaihi rizquhu falyunfiq mimma ataahu Allah. Idan baka da dama ba laifi ba ne ka ba da abin da kake da hali. Wanda yake da dama ba da kosai da kunu an sha ruwa ya ba da.
Wanda kuma yake da dama ya bada dankali, chips kenan, da tea, da duk abin da ya kamata ya bayar shi ma. Da haka dai Allah ya ɗora wa mutum abin da zai iya ne, a shi yasa cikin aya ce la yukallifu Allahu nafsan illa ma ataha. Da haka dai ayi ƙoƙari a ɗauki nauyi. Kuma shi uba dama an ce al'abu takaffala bil infaq, ko shi uba ya ɗauki nauyin ciyarwa, wannan shine mai da ka uba. Da haka ba daidai ba ne ka riƙa cewa kai ba za ka bata abinci ba. Wannan ra'ayi ne irin na mulhidai irin su Alkindi. Ina ga Alkindi yana da wannan ra'ayi, ɗaya daga cikin mulhidai waɗanda suke da fahimtar cewa Qur'ani shi kaɗai ne kawai za a yi addini da shi, sannan kuma shi addinin ma bai dame shi ba. Saboda haka dai wannan ra'ayi ne irin na su Alkindi, ban sani ba ko ɗaliban Alkindi ne shi. Allah ya shirye da mu gaba ɗaya. Wannan tana cewa ina so a bambanta min tsakanin haƙƙin iyaye tsakanin maza da mata. Mace bayan ta yi aure, haƙƙi ne tsakaninta da iyaye ko kyautatawa, sakamakon namiji da aka ce haƙƙin iyaye baya gushewa a kansa? To ina ka tambaye kamar ta ɗan murɗe haka, amma na fahimci me take nufi. Ke matsayin ki na mace, wato abin da yake kanki shine ki kyautata wa iyayenki bayan kin yi aure, domin duk haƙƙin biyayya, first class biyayya, tana wajen mijinki ne, domin a nan aljanna ki take, kuma zaki nemi aljanna ne a ƙarƙashin sa. Wannan ba zai hana kyautata ma iyayenki ba, kuma ki musu biyayya a cikin wajen da ba umarnin mijinki ba. An gane ko? Da mijinki zai ce ki tashi tsaye, mamaki ta ce ki zanna, tashi zaki tsaye. So da haka haƙƙin mijinki yana gaba da na iyayenki a nan in kin riga kin yi aure. In ba ki san ki ma miji biyayya, ki zanna gidanku. Dan galibin ku wasu sai su ce ba za su bi miji ba in iyayen sun yi magana. Wasu iyayen kuma akwai rashin daraja da rashin dattaku tattare da ku, domin za ku aika yarinya tana gidan miji a ce ta zo, ko a ce za a tafi anguwa ko kaza ko kaza. To irin wannan abubuwan suke sanya wani lokaci mijin shi kansa ya bijire muku, ya buga ƙasa, ya ce ba zai saurara muku ba tunda ba ku da kirki. Ina ganin haka ne ko? So ya kamata ku zama dattawan kirki, kuma ku daga ɗaukar gabaci. Idan kin riga kin ba da aure, ta riga ta fita hannunki, ta koma ƙarƙashin kulawar miji, kuma shine wato tana da wata mas'uliya kabira tattare da ita na kula da miji, kamar yadda malam ya bayani, da kula da 'ya'yansa da dukiya da duk abin da yake mallakin miji. Da haka yanzu sai dai ki koma wajen kanwata, da abin da ke so taimaki sai dai kanwata ta yi. Amma babu laifi ita kuma ta kyautata maki matsayin ki na uwa, ko ta kyautata ma mahaifinta matsayin shi na uba don haƙƙin haihuwa, amma ba dan kun fi mijinta haƙi ba. A addini miji ya fi ku haƙi. Wanda kuma tattaunawa ce mai tsawo da malamai sun yi rubuce-rubuce. In kun samu littattafai da dama, kai ma ina kai ma ka tuna min da cikin kwamfuta, ina ga an jima in baka wasu ko littafi 10 ko 10 wani abu kuɗin karanta, ina ganin don ku ƙara samun haske. Sannan ɓangaren abin da ya shafi namiji kuma shi ma a shi ɗan bajo gani. To tafsiri ga ɗan uwa nan Dr. Muhammad Sani Suleiman. Za a sa group ɗin malam. Na manta ma, ai shedan ya mantar da ni ma, ga ɗan uwa yana gani, shi ya kamata ma in ba masadir ɗin, yana gani. Sai a ɗora a group ɗin malam, sai ku je ku bibiya. Sai ku yi haƙuri dai, matsala ta ni kawai sai dai in ta muku ishara da takardu kawai. Sannan ɓangaren namiji kuma akwai tattaunawa malamai mai tsawo, amma abin da yake dai jamhur sun tafi akai shine shi namiji wato haƙƙin iyalinsa shine yake kan gaba da haƙƙin iyaye. Dan wasu na ga wata uwa a Katsinan mu da take ta faɗa cewa dan me za a ce miji yana ba matarsa abinci, ita baya bata abinci, kuma tana da sana'a, tana da aiki, tana da kuɗaɗenta. So gaskiya abin da yake daidai a addini shine ba dole ba ne miji ya ciyar da ɗa namiji ya ciyar da mahaifiyarsa in tana da hali. An gane ko? Iyaye in suna da hali ba wajibi ba ne ya tema ya ciyar da su abinci, tunda ai ga miji, ita ma tana da miji ai ko? Ga baban shi. Kusan wata za ta zanna ta mulka mijinta kuma ta mulka wani gida, ta mulka gidanta kuma ta mulka wani gida. Wannan ba daidai ba ne gaskiya. Da haka abin da yake daidai shine ya ciyar da iyalinsa. Addini abin da ya karantar kenan. Akwai hadisi Annabi sallallahu alaihi wasallam da suka bayani akan abin da ya shafi ciyarwa, suna nan da yawa, sun fa ƙirga. Na abu na farko shine shi ya fara ba kanshi abinci shi da kai ya mutu, daga nan sai iyalin shi. Iyali kuma ya hada da matarsa da 'ya'yansa da sauransu. Babu laifi idan har ba su da hali iyayen, to nan ne kuma ya zama ya hau kan shi ko kan 'yan uwan gaba ɗaya su tattara su taimaka wa babansu don ya ciyar da uwarsu. In kuma babu uba, sai uwa sai su ɗauki nauyin ta sadu su ɗauki nauyi. Amma dai ita mata yanzu kan ba wanda zai mata sai shi wannan mijin, dan shi ne mijinta. Ke kuma akwai wasu 'ya'yan. Addini duk abin da ya akwai hikima cikinsa. Ke kina da wasu 'ya'yan da dama. Wannan shine maganganun da malamai irin su Ibn Qudama al-Maqdisi, wanda ya rasu shekara ta 620, suke faɗa, wanda ke da bakan dama littafin nan na Al-Mughni, cewa daga cikin fifikon da Allah ya muku ku mata Shine ya sanya bayan za ku haihu, za ku reni 'ya'ya, za ku yi abubuwa, to kuma sai ɗora nauyinku akan maza. Sai kasance duk ɗawainiyar ku gaba ɗaya ta ta'allaka ne ga 'ya'ya maza. Su za su yi ta ɗawainiya da ku tun kina ƙarama, za iyayenki za su yi ɗawainiya da ke. In kin girma kin yi aure, ki koma kan miji. In kin tsufa kuma ki koma hannun 'ya'ya. Da haka dai musulunci tattare yake da gata kamar yadda malam ya karanta, kuma babu inda zaka je ka samu adalci in ka bar wajen addinin musulunci. Saboda haka dai ku daina fitina kuna matsa ma 'ya'yanku maza cewa ai ke kika haife shi, ta gan shi da haƙuri 30 da wani abu sannan ta aure shi. Ko haƙuri 50 da wani abu gare shi dai ya riga ya gayyato ta. Tunda ya gayyato ta, to kuma yanzu hakkin ta gaba ɗaya ya dawo kan shi, da ciyarwa da tufatarwa da lafiyarta da mutuncinta da komai. Shi sa Annabi sallallahu alaihi wasallam cikin hadisi ya ce man qutila duna malihi fa huwa shahid, man qutila duna irdihi fa huwa shahid. Ka kare mutuncinka yana cikin kare mutuncin iyali. So da haka dai ina kan ta bayani, ina ganin gida in malam zai zo ya ƙara bayani, yana iya zuwa ya ƙara bayani. Ni ba iya wa'azi ba, musamman an tara mata, na fi gane ma a ce maza ne ake makaratu. Da haka dai abin da muka karanta ya zama daidai, Allah ya ba mu lada. Wanda muka yi na kuskure.
To a ƙarshe muna roƙon Allah subhanahu wata'ala ya mana gamdakatar, ya ba mu dacewa duniya da lahira. Wa sallallahu wa baraka ala nabiyina Muhammadin wa alihi wa sahbihi wa sallam. Wassalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh.